'Yan dabaru ne, canje-canje ne kawai. Misali yanzu, misali gashi a nan gurin da aka ce misali "Don't talk", kar ka yi magana. To kai kuma ba magana kake so ka ce wa mutum kar ya yi ba, so kake ka ce mai mata kar ta yi girki misali, sai ka ce "Don't cook", kar ki girka. Don't cook, kar ki girka. In ma kana so ka faɗi sunan abin da ba shine kar a girka shi, sai ka ce "Don't cook rice", kar ki girka shinkafa. Don't cook rice today, kar ki girka shinkafa yau. Don't cook beans today, kar ki girka wake yau. So gashi "Don't cook beans today". So in misali zan ce kar ka ci wake yau ne fa, kawai kalman cook zan cire, sai in ɗauko kalman eat, sai in sa a gurin, shikenan fa. Don't eat beans today, kar ka ci wake yau, kar ki ci wake yau, kar ku ci wake yau. Action words, action words, kalmomin aiki. To misali yanzu kamar nan gashi muna da farko muna da eat, cin abinci, muna da drink, sha, muna da read, karatu, muna da write, rubutu, muna da cook, girki, muna da talk, magana. Waɗannan kalmomin gaba ɗaya su ake kira da action words, kalmomin aiki ko? Misali to, in za mu yi hani a Turanci mu ce kar a yi, wannan don't ɗin ita ake sawa a farko. To duk sanda muka sa wannan don't ɗin a farko, muka ɗauko wata kalma da take aiki muka sa a gaba, ya zama kar a yi wannan abun. Misali, don't drink, don't drink, kar ka sha. Za mu iya cewa "Don't drink water now", kar ka sha ruwa yanzu. Don't drink water now, kar ka sha ruwa yanzu. In kuma muka cire don't ɗin misali, sai mu bar shi, mu sa shi ya koma haka, sai ya zama "Drink water now", ka sha ruwa yanzu. An gani da wace kalma muka yi aiki? Da kalmar drink. Don't drink water now, kar ka sha ruwa yanzu. Za mu ce kuma ka sha ruwa yanzu, kawai sai mu ce "Drink water now", ka sha ruwa yanzu. To idan kuma muna so mu cire yanzu ne, mu mayar da shi yau, mu ce kar ka sha ruwa yau, wannan kalman ta ƙarshe ita kawai za mu cire, shi kenan mun samu abin da muke da buƙata. Don't drink water now, kar ka sha ruwa yanzu. Sai mu cire now, sai mu sa me kalman yau? Today. Sai mu cire, sai mu sa "Don't drink water today", means kar ka sha ruwa yau. Za mu iya cewa kuma "Drink water today", ka sha ruwa yanzu. An gani don't muka yi aiki da ita ko? Don't drink. To misali idan a ce ba water ba ne, wani nau'in abin ne da ake sha. Misali me abin da ake sha? Kamar misali a ce juice. Misali a ce juice, wannan kalman juice. Me juice? Lemo ko? So don't drink juice. Kar ka sha juice. Kar ka sha lemo. Don't drink juice today. Kar ka sha juice yau. Za kuma mu iya cire juice ɗin, mu faɗi duk wannan kamfaninnikan wannan soft drinks ɗin da muka sani, misali Coke, Maltina, menene za mu iya sawa a gurin, shikenan. Don't drink Maltina today. Kar ka sha Maltina yau. Don't drink Coke today. Kar ka sha Coca-Cola today. Don't drink Fanta today. So an gani kawai iya don't ɗin muke da shi, sai kalmar drink. Sannan me ake shan, me za mu ce kar a sha, shi za mu sa a gurin. Yaushe ne? Yau. In kuma yanzu ne fa, shine now. An gan shi haka? To duk kalmomin aikin nan da muke da su, misali idan muka sa musu don't, kawai ya zama kar a yi. Don't eat, kar ka ci. Don't eat food, kar ka ci abinci. Don't eat food now, kar ka ci abinci yanzu. Don't eat food today, kar ka ci abinci yau. In kuma za mu ce a ci fa, sai ya zama eat food now, ka ci abinci yanzu. Eat, ka ci. Eat food, ka ci abinci. Eat food now, ka ci abinci yanzu. Eat food today, ka ci abinci yau. An gani? Za mu iya cire food mu sa sunan haƙiƙanin abincin da muka sani. Misali a ce rice. Eat rice, ka ci shinkafa. Eat rice now.
Ka ci shinkafa yanzu. Eat rice today. Ka ci shinkafa yau. Don't eat rice. Kar ka ci shinkafa. Don't eat rice now. Kar ka ci shinkafa yanzu. Don't eat rice today. Kar ka ci shinkafa a yau. To, abin luran a nan guda ɗaya shine wannan eat ɗin kawai tana nufin ci. Eat rice, ka ci shinkafa. Idan ba shinkafa ba ne, wani abu ne fa, eat beans, ka ci wake ko a ci wake misali. Duk wanda kuma za mu ba shi umarnin, ba wani mace ko namiji, kawai ka ci shinkafa, ki ci shinkafa, ku ci shinkafa, su ci shinkafa, banda su dai misali. Ku misali. Eat rice, ku ci shinkafa. In ba shinkafa ba ce, eat apple, ka ci tufa ko ki ci tufa. Eat pineapple, a ci abarba. So kawai abin da za mu lura da shi kenan.